Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa an kashe akalla 'yan jarida biyu da jami'in ɗan sanda guda a Haiti bayan 'yan daba sun buɗe wuta akan wani babban asibiti a ƙasar. Yaƙin Gaza ya rage armashin bukukuwan Kirsimeti a Bethlehem, mahaifar Yesu Almasihu. To yayin da mabiya addinin Kirista a sassa daban-daban na duniya ke bukukuwan Kirsimeti a wannan rana, malaman coci sun ja hankalinsu kan kyautatawa.
Ga waɗanda Ubangiji ya huwace musu, ya azurta su da abin duniya, su yi amfani da shi, su yi ibada da shi da wajen taimakon marasa galihu a da ke a tsakiyarsu.
Gwamnan jihar Gombe a Najeriya, Muhammad Inuwa Yahaya, ya kafa hukumar da ke kula da masu buƙata ta musamman.
Samun cin musu yana da wahala, saboda mun yi wannan kafa hukumar ne domin mu samu mu da biyan bukatunsu, saboda su ma su kasance an gudu tare da su, an tsira tare da su a cikin tarayyar Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar za mu je abin da ya haddasa ƙarancin man fetur a birnin Yamai, amma sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya tare da ni Umaima Sani Abdulmumin. An kashe akalla 'yan jarida biyu da jami'in ɗan sanda guda a Haiti bayan 'yan daba sun buɗe wuta akan wani babban asibitin ƙasar da ke birnin Port-au-Prince. 'Yan jarida na jiran isowar ministan lafiya a taron sake buɗe asibitin lokacin da aka soma harbe-harbe. Akwai mutane da dama da aka jikata. Ƙungiyar 'yan daban Vince and Snam da ke iko da galibin yankuna a birnin ƙasar ta ɗau alhakin kai wannan hari.
And they posted a video online saying the reason why we
Wakilin BBC ya ce a bidiyon da ta wallafa a shafukan sada zumunta tana cewa ta kai wannan hari ne saboda ba a nemi izinin ta na sake buɗe asibitin ba, wanda suka mamaye da lalata shi a watan Maris. Gwamman mutane sun fito zanga-zanga a gaban ginin ofishin jakadancin Amurka da ke Panama, inda suke nuna fushinsu kan barazanar Donald Trump na ƙwace mashigin ruwan Panama. Sun ƙona hotunan sannan suna ta ambatar kalmomin ƙiyayya a gare shi. Shugaba Trump mai jiran gado ya dai nuna damuwarsa kan yanayin tafiyar da iko da mashigin ruwan da ya haɗa tekun Pacific da Atlantika, inda yake cewa yana iya fadawa a hannun waɗanda ba su dace ba. Sai dai shugaban Panama Jose Raul Mulino ya mayar da martani da kuma jaddada cewa ba za su lamunci irin waɗannan barazana ba. Sabon ministan harkokin wajen Siriya ya gargaɗi Iran kan haddasa husuma a ƙasar. Asad Hassan Al-Shibani ya faɗa Tehran ta mutunta zaɓin al'ummar Siriya da suka zaɓi kawo ƙarshen mulkin Assad da kuma mutunta 'yancin ƙasar da tsaronta. A ranar Litinin da ta wuce ne ministan harkokin wajen Iran ke cewa bai samu ganawa da sabbin shugabannin Siriya ba, tare da kiran kada su bari ƙasar ta kasance wani sansanin 'yan ta'adda a kalamansa. Ana dai ganin kifar da gwamnatin Assad babban koma baya ne ga siyasar Iran da ƙawancenta na soji da ke yaƙi da Isra'ila da tasirin Amurka a Gabas ta Tsakiya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Yaƙin Gaza ya haifar da Kirsimeti lami a Bethlehem karo na biyu a jere. Ba a gudanar da bukukuwa ba a dandalin cocin da aka gina a wurin da aka haifi Yesu Almasihu, ba kuma a kunna kendira ko ajiye bishiyar Kirsimeti ba.
Instead, earlier children in the Scouts procession.
Wakilar BBC ta ce sai dai an hango yara suna tattaki ɗauke da rubutu a takardu da ke kiran da aka kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Babban limamin mabiya Katolika a birnin Kudus ya ce duk da halin taɓarɓarewa da Gaza ke ciki, ya umarci jama'a su kasance da ƙwarin gwiwa da kyakkyawan fata. Sudan na sake fadawa cikin matsanancin yunwa a cewar wani sabon rahoton wata ƙungiya da ke sa ido kan yaƙin ƙasar. A cewar rahoton wanda Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji ke amfani da shi, an gano yadda mutane da yaƙi ya ɗaiɗaita cikin matsanancin halin yunwa. Sama da mutane 600,000 ke cikin yunwa, sannan kusan rabin al'ummar ƙasar na buƙatar taimakon abinci. Shekara 2 ana fafata wannan ƙazamin yaƙin, kuma ana zargin ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna da datse hanyoyin kai agaji. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Sai kuma rahotanni kuma, kamar yadda aka ji a cikin labaran duniyar, aƙalla 'yan jarida biyu aka kashe da ɗan sanda ɗaya a Haiti lokacin da gungun wasu 'yan bindiga ya buɗe wuta a wajen taron sake buɗe asibitin gwamnati mafi girma a babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Haɗakar gungun ƙungiyoyin 'yan bindigan da ke iko da yawancin birnin ne ta kai harin. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
'Yan jaridar na jiran zuwa ministan lafiya na ƙasar ne Dr. Dakinson Lothy Blema a wajen taron sake buɗe babban asibitin lokacin da kwatsam 'yan bindigar suka buɗe wuta. Mutane da dama sun ji rauni kafin a tura ƙarin ma'aikatan tsaro wajen domin kai ɗauki. Ƙungiyar 'yan daba da ake kira Vivan Sam ta sanya wani hoton bidiyo a intanet tana ikirarin kai harin. A cikin bidiyon, ƙungiyar wadda a da asibitin ya faɗa hannunta ta kuma yi kace-kace da shi a watan Maris kafin gwamnatin ƙasar ta Haiti ta sake kwato shi a watan Yuli, ta ce bata bayar da izinin sake buɗe asibitin ba. A wata sanarwa da ya yi ta wani bidiyo, shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Leslie Voltaire ya yi suka ga harin.
Sa k pase jodi a, jou fèt Nwèl la.
Ya ce, abin da ya faru a yau ranar Kirsimeti a babban asibitin, inda jama'a, inda 'yan jaridar, inda jami'an 'yan sanda suka kasance, waɗanda aka kai wa harin, abu ne da ba za a lamunta da shi ba. Muna tausaya iyalan dukkanin waɗanda harin ya ritsa da su, musamman ma rundunar 'yan sandan Haiti da dukkanin ƙungiyoyin 'yan jarida. Muna ba su tabbacin cewa wannan hari ba zai tafi a banza ba.
Li p ap rete san konsekans.
Al'ummar ƙasar ta Haiti dai na ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu da tashin hankalin da ya haɗa da kisan gilla da fyaɗe da satar jama'a da ƙwace na ƙungiyoyin 'yan daba, duk da kafa sabuwar gwamnati ta riƙon ƙwarya da aka yi a watan Afrilu da kuma samar da rundunar 'yan sanda ta ƙasashe ƙarƙashin jagorancin 'yan sandan Kenya wata 6 baya domin tabbatar da tsaro.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, ƙungiyoyin fararen hula da masu fafutukar neman a yi adalci a jihar Borno sun zargi rundunar 'yan sanda da gwamnatin jihar da kama tare da tsare ɗan takarar gwamnan jihar Borno a shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Honorable Atom Muhammad Mugira. Magoya bayan sa da ɓangaren rundunar adalci a jihar sun yi kira da jami'an tsaro 'yan sanda da kuma gwamnatin jihar da cewa su sake shi. Baya ga wannan zargi dai, har kawo yanzu babu wani cikakken bayani kan waɗanda ke tsare da ɗan takarar gwamnan. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Dan takarar na jam'iyyar NNPP, Honorable Atom Muhammad Mugira dai har kawo yanzu ba a san inda yake ba tun bayan da aka ce ya tura saƙon cewa jami'an tsaron 'yan sanda ne suka tafi da shi. Magoya bayan sa sun yi zargin cewa tun daga lokacin da ya tsaya takarar gwamnan jihar Borno a shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar TNPP, gwamnatin jihar ta sha tura jami'an tsaro inda suka rufe ofishinsa na yaƙin neman zaɓe. Bayanai daga ɓangaren Atom Mugira na cewa ana zargin sa ne da amfani da matsayi tamkar na zababben gwamnan jiha. Kwamar Gwani Fulo shine shugaban rundunar adalcin jihar Borno, na daga cikin masu zargin gwamnatin jihar na da hannu a kama Atom Muhammad Mugira, inda ya kuma ce matakin ci gaba da tsare shi tamkar danna 'yan adawa ne tare da hana faɗin albarkacin baki.
An kama an tsare shi bisa wasu dalilai. Muna ga wannan an saba ka'ida.
Yanzu kuna da tabbacin waɗanda suke tsare da shi din?
Eh, yana hannun hukumar 'yan sanda ta jihar Borno. Sanarwa da ya fito daga wajensa, wannan hukumar 'yan sanda ita ta gayyace shi. To muna gani a matsayin ɗan adawa kuma wanda ba wani abu ne da ya saba ka'ida ba yayi, shi ma ana zargi, kaga wannan za a nuna duniya ne fa cewa ɗan adawa ba shi da 'yancin faɗa albarkacin bakinsa, inda ba wani abu ne da ya taka doka.
Kamar menene ake zargin sa da aikatawa wanda har ya kai aka gayyace shi?
Eh to, zargi da suke yi, yana amfani da HE His Excellency a matsayin ɗan takara, ko billboard zai buga ko hotonsa ko wasika, yakan saka wannan a sunansa. To wannan ne yana ji laifi dai mu wanda muka sani. Sai kuma billboard da ya yi a cikin gari wanda aka tuge aka cire.
Ka yi bayani cewa yana yin amfani da kalmomin His Excellency waɗanda kuma an san ana saka su ne kamar ga mai mukami irin na gwamna. Kamar akan wani dalili yasa yake amfani da su a dukan inda ake buga sunansa kamar ga sauran takardu da makamantansu?
Alhamdulillah, yanzu ko ni nan kuma Gwani Kolo da ne takarar dan majalisa a zaɓen 2019, akan kira ni honorable, ina amsawa. Ai wannan daraja ce. Shi kuma a matsayin sa wanda ya takarar gwamna, ai buri yake da shi ya zama gwamna nan, Allah bai yi ba.
Akan wannan batu dai na tuntubi ɓangaren gwamnatin jihar Borno, inda na kira kwamishinan watsa labaran jihar Farfesa Muhammad Tar domin jin ta bakin su, to sai dai bai bar dama a da muryarsa ba, sannan ya nesanta gwamnatin jihar Borno da hannu game da wannan lamari. Na kuma nemi jin ta ɓangaren jami'an tsaron 'yan.
'Yan sandan jihar Borno, inda na kira mai magana da yaron rundunar 'yan sandan jihar ASP Kanis da su ta wayar tarho, amma layin baya shiga. Sannan na tura masa saƙon karta kwana, sai dai har kawo haɗa wannan rahoton ban samu amsa daga gare shi ba. Kama yan adawa dai ba bakon abu ba ne a Najeriya, domin ko a kwanan nan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International ta zargin cewa su da dama ana amfani da jami'an tsaro wajen kama abokan hamayyar siyasa, wani sa'in ma har da batar da su. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga Borno bari mu je Gombe, inda gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya kafa hukumar da ke kula da masu buƙata ta musamman. An yi dokar ne domin samar da daidaito da adalci tare da tsara hanyoyin da za a taimaka mutane masu buƙata ta musamman a jihar da kuma tabbatar da cewa ana damawa da su. A hirarsu da Aliyu Abdullahi Tanko, gwamnan Inuwa Yahaya ya ce matakin na da zummar cika alkawarin da ya ɗauka ga wannan ɓangare na al'umma.
Wannan hukuma kafa ta ya biyo bayan sahalewa da majalisar dokoki ta jihar Gombe ta ne domin mu ma mu kwaikwayi gwamnatin tarayya da kuma ƙasashe da suka ci gaba tattare da yadda ya kamata a gudanar da tsare-tsare ko kuma aikace-aikace domin mutane masu buƙata na musamman. Ganin cewa suna cikin al'umma masu yawa kuma a cikin mu, sannan kuma bukatun su din in ba an bi ta yadda ya kamata ba a samu a cin musu yana da wahala. Saboda mun yi wannan kafa hukumar ne domin mu samu mu da biyan bukatunsu, saboda su ma su kasance an gudu tare da su an tsira tare da su a cikin tarayyar Najeriya.
Wannan tsari jihohi da dama har yanzu ba a kai ga wannan mataki ba. Me ya baka ƙwarin gwiwan ganin cewar ya kamata a fitar da wannan hukuma domin wannan ɓangare na al'umma?
Gare mu mu a nan mun ba da muhimmanci saboda muna tare da su ka'in da na'in, kuma kullum muna la'akari da irin bukatunsu. Kuma in ba an yi kamar wannan mataki ba, ba za a kai ga cimma wannan buri ba sai in an samu haka, saboda ba ko'ina ake ɗaukan matsalolinsu ko kuma bukatunsu da muhimmanci ko da a cikin gwamnati din ba. Amma idan suna da hukuma tasu ta kansu kuma suna gudanar da ita daga irinsu, tabbas shine za a samu wannan fahimta kuma za a samu ƙoƙarin da zai sa a cimma biyan bukatunsu suma ya kasance sun samu zama daidai a cikin al'umma.
An kafa wannan hukuma yanzu shugabanta ma shi ma mai buƙata ce ta musamman. Yanzu daga nan zuwa shekara ɗaya, shekara biyu, me ake tunanin wannan abu zai iya haifarwa?
Bukatar shine wannan kafa hukumar ya kasance ya ba da dama domin a samu gaggauta cimma biyan buƙata ga waɗannan ɓangare na al'umma. Saboda haka shi ya sa ma na ɗauko daga cikinsu na sa wanda zai jagoranci wannan hukuma. Kuma na tabbata yana da dama da fahimta da ilimi da kuma gogewan da zai iya gudanar da ita wannan hukuma a nan jihar Gombe. Saboda haka in aka ba mu lokaci, ba ma har sai shekara 2 ba, in Allah da manufar mu shine a cikin 'yan watanni kafin mu cika shekara ya kasance lalle lalle hukuma ta kafu tana gudanar da aikace-aikacenta daga harkar da ta shafi zamantakewarsu, daga harkar da ta shafi kiwon lafiyarsu, daga harkar da ta shafi ilmantar da su, daga harkar da ta shafi koya musu sana'a domin su ma ya kasance suna da abun yi kuma suna da ɗan abun hannu a gurinsu. Allah da za a ga ƙoƙarin jihar Gombe akan wannan a nan kusa.
Gwamnan jihar Gombe kenan Muhammad Inuwa Yahaya. To a jihar Taraba da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya, malamai da sauran ma'aikatan jami'ar jihar sun tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani. To ko me ya janyo haka?
Na farko muna duba maganan kuɗin shiga na university wanda gwamnatin jiha da gwamnatin na karamar hukuma ya kamata suna bayarwa, to shi din ba a bayarwa tun aka fara. Ma'aikatan mu suna aiki, ba mu da wani kwakwaran takardar da aka rubuta haka na game da pension. Wayanda sun rasu sun rasu sun tafi, Allah ji kansu. Wayanda suka ritaya su ma sun ritaya, suna nan suna cikin halin kunci. Ba mu da wata pension ko wani gratuity wai idan mutum ya gama aiki wanda ya kamata a bashi. Akwai wayansu watannin da aka zo ba a biya mu albashi ba, akwai wayansu watannin da aka ba mu rabin albashi, so aka hahaɗa su muka ce to ya kamata a biya mu su din ma. Promotion din membobin mu yana nan yana zaune, ba ya iya yi musu karin girma ba, ba kansu idan ba kansu promotion ba ta iya ta tafi. Aka zo aka yi karin albashi, an ƙara ma kowa da kowa, jihar nan ba a ƙara mana ba.
Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin cikakkiyar tattaunawar da muka yi akan wannan batu. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta tafiye-tafiyen da Tinubu ya a shekarar 2024 da kuma muhimmancin ranar Kirsimeti ga mabiya addinin Kirista. To.
A cikin shirin an ji cewa yaƙin Gaza ya rage armashin bukukuwan Kirsimeti a Bethlehem, mahaifar Yesu Almasihu. To madalla, a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar ana fama da matsalar ƙarancin man fetur, inda yanzu haka aka sami jerin motoci da sauran ababen hawa a gidajen mai. Wannan matsalar na da alaƙa da saɓani da aka samu tsakanin matatar mai ta ƙasar Soraz da kuma kamfanin dillancin man fetur na Sonidep kan yawan man da ya dace a fitar a kowane yini domin buƙatun cikin gida. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Yau kwanan mu 2 zuwa 3 ba mu da man fetur. Tun Juma'a babu essence. Muka yi samdi wayanda suke da cikin kibi insu suka ɗinɗiɓin muna, muka je muka yi aiki. Dimanche babu essence. Lundi kuma tika tika tik.
Muhammadu Isa kenan, sakataren ƙungiyar direbobin taksi ta Santa, yana bayyana halin da ake ciki a birnin na Yamai game da ƙarancin man fetur da ake fuskanta. Sabuwar matsalar ƙarancin man fetur kin da yanzu haka ta fara girgiza masu ababen hawa a Yamai ta ɗauko tushe ne sakamakon wani saɓani tsakanin matatar mai ta ƙasa Soraz da kuma kamfanin dillancin man fetur na ƙasar Sonidep a game da yawan man da ya dace a fitar a kowane yini domin buƙatun cikin gida. Ko da yake a cewar Muhammadu Gamaci, sakataren haɗakar ƙungiyoyin direbobi na Itan, akwai wani dalili na daban kuma.
Mutane sun yi ɓanna cikin harkar mai. A ce wai yau Niger muna da mai, muna da matatan mai, a ce wai Sonidep sayan mai ne take da ƙasashen waje, tana kawowa ana lullubewa tana sai da mutane. Dan saboda akwai matsala tsakanin Sonidep da Soraz, kuma matsala kowa ya santa, ɓanna an kai, babu wanda ya san menene an ka tona mi an ka saida. Akwai mutane wanda suka ci kuɗin mai, an ba su mai sun saida, ba su ka kuɗi ba. CNSP su yi matalakawa adalci. Ba ta yi wa ce ana gina mai ana tace shi kuma ce bai ishe mu ba.
A wani ɓangare kuma wasu miliyoyin na cewa har ila yau akwai rashin fahimta tsakanin gwamnatin mulkin sojan Nijar da kamfanin China CNPC, kamar yadda mujallar Africa Intelligence sarauto a ranar 19 ga watan Disamba nan da muke ciki. Tana cewa babban daraktan kula da haraji na ƙasar DGE ya buƙaci dala Amurka miliyan 103 a matsayin harajin da ake bin kamfanin matatar mai na Zandar, wanda mallakin CNPC ne da gwamnatin jamhuriyar Nijar. Ƙasar ta Nijar da ke da kaso 40 cikin 100 na Soraz kamata yi a bisa ƙa'ida ta ɗauki alhakin biyan wani kaso na kuɗin da aka ɗorawa kamfanin. Sai dai hukumomin ƙasar suka buƙaci CNPC ta biya dukkan kuɗaɗen, lamarin da shi ma ake ganin ya ƙara taimakawa wajen hawan kujerar naki da kamfanin ya yi na ya ƙara adadin man domin buƙatar cikin gida. Matsalar da Fasto Sani Nomau, shugaban haɗin gwiwar ikilisoshin ɗarikar Evangelika na Amin, ke cewa zai haifar masu da cikas a bikin Kirsimeti.
Salloli sun kusa zama na iyali, mutane sukan bar wuraren da suka saba zama ma su je waɗansu wuraren ko cikin iyalai inda suka baro domin su yi sallah tare da sauran iyali. To in akwai matsalar sufuri, ba magana zirganiya kenan. Sannan ma a cikin wuraren zama inda mutane suke, ai suna da abun hawa wanda suna amfani da man fetur da sauransu. Kenan in babu mai, ya za su yi zirganiya? Ya masu bi ko kiristoci za su samu dama in babur gare ta gare ka, ya za ka samu ta mai ka je coci inda za ka je don ka yi addu'a da lokaci na sallakin? Ai yana da wahala sosai.
Sai dai har yanzu kamfanin dillancin man fetur kin na ƙasa Sony da ya yi gum da bakinsa dan kau bai ce ufan ba kan cece kuce da ma jitar da ake ta yadawa kan musabbabin na ƙarancin man fetur a ƙasar.
A gaida Cima Ila Yusufu da wannan rahoton. To rahotanni da ke shigo mana na cewa wani jigo daga ɓangaren kamfanin dillancin mai na ƙasar Nijar ɗin, wato Sonidep, ya sanar da cewa tuni sun shawo kan matsalar ƙarancin man fetur ɗin. To yau ce ranar da mabiya addinin Kirista a sassa daban-daban na duniya ke bukukuwan Kirsimeti, kuma akan haka ne Yusuf Tijjani ya tattauna da Reverend Dauda Haruna, babban fasto da ke cocin ECWA Good News a Kaduna, kuma ya fara ne da tambayarsa matsayin ranar 25 ga watan Disamba ga mabiya addinin Kirista.
Rana ce mai matuƙan a tarihi da kuma albarka ga masu bin Isa Almasihu, domin a yau muna bukukuwan tunawa da ranar haihuwan Ubangijinmu da mai cetonmu. Ya shigo duniya domin ya ceci 'yan adam daga zunubansu.
Shi wannan bukukuwan Kirsimeti da kuke a yau, tun daga wani lokaci aka fara yin shi misali?
E, bikin Kirsimeti ya daɗe ƙwarai da gaske ana yin shi. Akwai Bayanai masu yawa da za a iya yi game da shi, amma abu ne da ya samo asali da daɗewa ƙwarai da gaske. Amma bayan komawar Isa Almasihu, bayan mutuwansa da komawansa sama.
To za a iya cewa bikin ya samu asali ne sakamakon ranar haihuwar Yesu kenan?
Kwarai da gaske haka ɗin ne.
Idan misali aka duba shi wannan Kirsimeti da ake yi a yau, menene muhimmancin shi ga su mabiya addinin Kirista?
Muhimmancin shi shine muna farin ciki rahama da alheri da Allah ya yi ma 'yan Adam. Domin cikin littafin Luke Matthew Sura 1 aya 20 daga 21, da mala'ika Jibrilu ya zo yana magana da Yesu, ya gaya mishi Maryamu budurwarsa wanda bata taɓa sanin namiji ba, za ta haifi ɗa, za ka kuma sa masa suna Yesu, domin shi zai ceci mutanensa daga zunubansu. To duk wannan ita ce makasudin babban dalilin da muke bukukuwan Kirsimeti. An haifi mai ceto, 'yan Adam sun samu hanyar barata daga zunubi da duk miyagun abubuwan da zunubi ke kawo wa ɗan Adam.
To zuwa yanzu za a iya cewa kuna biki ne na ranar yau 25 ga watan Disamba kenan, shine takamaiman ranar da aka haife su kenan?
Eh to, takamaiman ranar da aka haifi Isa Almasihu har yanzu masana suna magana a kansa, amma shi ne ikkilisiya ta zauna ta yi nazari ta kuma tsaida shi, kuma bai tun da ikkilisiya a duk duniya ta tsaida 25 ga watan 12 a ranar haihuwan Isa Almasihu, ba a taɓa canza shi ba, ba kuma za a canza ba. Shi ne kuma muke wannan buki, shi ya sa muke farin ciki a yau, muna cike da murna, muna cike godiya ga Allah.
To kamar waɗanne darussa su Kiristoci ya kamata su koya game da shi wannan rana Kirsimeti da kuke bikin shi a yau?
Darussan suna da dama. Abu na farko shine mutum ya zama kamili na tsatse. Lokaci ne da ke tunashe mu buƙatan rayuwar tsarki da kamun kai, domin ita Maryamu mahaifiyar mai Ubangijinmu, uwar Yesu, tsarki, rayuwanta na tsarki yana cikin dalilan da ya sa Allah ya aiko mala'ika Jibrilu wajenta. Na biyu, shi ma Yusuf wanda Allah ya aiko saƙon nan ta hannunsa, littafi mai tsarki ya gaya mana cewa mutum ne mai tsoron Allah. So lokaci ne da ya kamata mutum ya yi tunani, ya nemi hanyoyin da zai inganta ibada da kuma zamantakewa mai kyau tsakanin shi da waɗanda suke Kirista da waɗanda ma ba suke Kirista ba, musamman maƙwabtanka, ka kyautata musu, ka nuna halin addini mai na ƙauna da tsoron Allah.
To ga dukkan mabiya addinin Kirista waɗanda suka wayi gari yau Kirsimeti, me ake so Kirista yi a rana irin ta yau?
A rana irin ta yau ya kamata mutum ya kimtsa kansa, ya yi wa Allah sujada. Shi yasa majami'un Kirista mafi yawansu, ko da yake akwai ɗaiɗaikunsu da ba su sujada yau, amma sukan yi, waɗansu ma har dukkan dare sukan yi addu'o'i har gari ya waye. So rana ne ta sujada, rana ne ta nuna godiya ga Allah, rana ce da za mu ƙarfafa danƙon zumunci a tsakaninmu, mu kuma yi wa Allah ibada. Bisa ga tsarin da ikkilisiya ta tsayar ma kanta, a je a yi sujada, haka ɗin ne.
Kaɗe-kaɗe da raye-raye da ake yi, shi ma wannan yana cikin abubuwan da ake yi a rana irin ta yau?
Kaɗe-kaɗe da raye-raye wuraren da aka saba na zan ce na sharholiya wajen fati da sauransu. To a wuraren nan ne ake tarar da shaye-shaye iri har ka gan ana sha har ƙwaya da wasu abubuwa. Wannan ba bikin Kirsimeti ba ne, ba abin da littafi mai tsarki ya koyar ba kenan. Littafi mai tsarki bai koya mana maye ba. A cikin littafin Ishaya Sura 5, ina so waɗanda suke da Bible su buɗe aya Sura 5 aya 22 Ya la'anci kaman halin shan maye cikin littafin Misalai Sura 20 daga aya 1. Kazalika ya bayyana cewa duk wanda ya bari barasa ko ruwan inabi ya ɗauki hankalin shi ba mai hikima ba ne. To ka gani haka ɗin ya nuna cewa kowane mai bi na gaskiya ya nisanci kanshi da abin da ke kawo maye.
Akan ga wasu mabiya addinin Kirista a ranar irin ta yau suna yanke-yanke da dafe-dafe. Shi ma wannan duk yana cikin abubuwan da rana ta Kirsimeti yake koyarwa?
Eh, waɗannan suna da kyau, amma ba su ne muhimman abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su ba. Wannan sai idan Allah ya huwace maka abin yanka ko kuma abin da za a ci a sha, amma ba abin da zai kawo maye ko a'a, amma a samu abinci mai kyau mai tsafta wanda za a ci na nuna godiya da kuma farin ciki, don buki ne. Kuma in ana buki ai dole a nemi abinci da za a ci, a nemi abin da za a sha, amma kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, ba ko barasa ko wani abu mai sa maye ba, ko kaɗan ba bai daidai ba.
To Reverend, a irin wannan yanayi da ake ciki a halin yanzu na matsin rayuwa, wasu mabiya addinin Kirista waɗanda ba su da hali, ya za su kenan kasancewar gashi ga Kirsimetin kuma ana cikin wani hali na matsin rayuwa?
Tarihin Kirsimeti ya nuna cewa lokacin nan lokaci ne na nuna ƙauna, lokaci ne na kyautatawa juna. Mutanen da suke da hali su kyautata ma waɗanda suke matalauta, waɗanda ba su da abin da za su ci ko abin da za su sha, domin su suma su yi buki tare da 'yan uwansu masu bi. Kuma ina sake kira ga magidanta, musamman mata, a yi haƙuri, abin da Allah ya tanada a karɓe shi da farin ciki da godiya, a yi amfani da shi. Ba ibada ba ne mutum ya ce ya je ya yi bashi domin ya yi bukin Kirsimeti. Littafi mai tsarki bai koya mana haka ba.
Shin za a iya cewa wannan bukukuwa da kuke a yau na Kirsimeti wajibi ne ga dukan mabiya addinin Kirista su yi wannan biki da kuke yi a yau?
Kwarai da gaske kuwa, idan har mutum ya ce shi mai bin Isa Almasihu ne, Yesu Almasihu, to ya kamata ya mutunta wannan rana, ya yi godiya ga Allah, ya tuna cewa da ba don haihuwan Isa Almasihu ba, da baya da ceto. To amma da yake Allah ya yi ƙaunar duniya, ya ba mu mai ceto, ya zama wajibi ne ga duk mai bi ya mutunta wannan rana.
A misali, ga wasu Kiristocin waɗanda su ba sa wannan bukukuwa, me kuke ce musu?
Kullum muna ƙoƙarin mu ja hankalinsu ne su gane cewa ko lokacin da aka haifi Isa Almasihu, cikin wannan daren akwai mala'iku da suka bayyana ga makiyaya cikin dare, suka ce yau cikin birnin Dauda an haifi mana mai ceto. Suka hanzarta cikin farin ciki, mala'iku kuma mala'ika ɗaya ne ya fara bayyana, sai mala'iku da dama suka fito suna raira waƙoƙi. Wannan nan alama ne na farin ciki. So idan mutum ya ce ba daidai ba ne, zan tambaye shi wani Bible yake karatu, ina ya samu wannan koyaswan. Amma kullum mukan yi ƙoƙari ne mu ganar da su ba cikin husuma ba, amma cikin ƙauna mu rinjaye su.
To a ƙarshe Reverend, kamar wani kira kake da shi ga sauran al'umma da kuma sauran shugabanni, musamman ma a ƙasashe irin namu yayin da ake wannan bukukuwa na Kirsimeti a yau?
Muna kira ga kowa a zauna lafiya, a mutunta juna, a karrama juna, a yi abin da Allah zai ji daɗi. Allah ya la'anci mai tada hankali, kuma ina kira ga jami'an tsaro su yi aiki yadda ya kamata, mutane kuma su ba su goyon baya. Waɗanda kuma Allah ya ɗauki nauyin lura da jama'a ya sa hannunsu, kada su ci amanansu, su tsaya tsakani da Allah, domin kowa ya sani akwai ranar hisabi.
Su yi aikinsu tsakani da Allah, su kyautata wa jama'a, su kuma sauke wannan hakki da ke a kansu.
Reverend Dauda Haruna kenan, babban fasto da ke cocin ECWA Good News a Kaduna. A gaida Muhammad Annur Muhammad wanda ya tsara wannan shirin. Sai Rabi'u Suleiman da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake kasancewa nan da minti 30 cikin shirin hantsi.